Da kake so ka cimma a wannan aikin. To insha Allah muna so ka faɗa mana burinka da kuma fatanka da kuma fatan da kake wasu waɗanda suke so zo a baya da kuma wanda suke cikin aiki a yanzu haka.
To alhamdulillah, ni dai na farko wannan aiki zan iya cewa idan ana iya cewa mutum tun yana yaro yake sha'awa, ni ina sha'awa. Tun ina mataki na ɗan ƙaramin yaro, shekarun da na nema ban samu ba, na koma makaranta. Har Allah bani ikon gama digiri, na gama lafiya ƙalau, na yi bautan ƙasa. Muna nan a ƙasa babu aiki, shine muka zo na ga babu aikin da zan taimaki ɗan uwana matasa da duk wasu al'umman musulmai kamar irin aiki na ɗan sanda. Kuma wannan shine ni burina. Kuma idan zan shiga ɗan sanda da sunan na musguna a wani ko kuma na takura ma wani, kar Allah bani.
Yes, sir.
To insha Allah.
Ina fatan wannan bidiyo namu ya yawo ko ina, duk wani mai neman ɗan sanda dan Allah ya shiga da niyan cewa zai taimaki ƙasarsa da dukkan mutanen da yake da al'umma gaba ɗaya.
To masha Allah.
Kar ya sa ransa akan cewa shi lalle lalle sai ya samu kuɗi ta aikin ɗan sanda. Shi wallahi babu aikin da babu aljanna a ciki. Kar mu damu da kuɗin mu, bauta ma ƙasar mu kamar irin yadda iyayenmu na baya suka yi, irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa da sauransu.
Wannan gaskiya ne.
Ba sa raye har gobe, akwai tarihinsu a ƙasa yana nan bai goge ba. Mu ma muna fatan mu zama 'yan sanda a ƙasa wanda ba a taɓa yin irinsu ba a Najeriya, mu zama abun kwatance. 2024 ɗin nan ya zama intake na 'yan sanda za a ɗauka wannan sun fita da kowane daban da kowane irin ɗan sanda na Najeriya, saboda su ne 'yan sandan da za a ɗau mutum 30,000 ba a taɓa ɗauka ba sai a kansu.
To masha Allah, da ƙarshe wani kira za ka yi ga abokanka ko kuma ce waɗanda kuka taho wannan gari domin neman wannan aiki?
To alhamdulillah, abin da nake son na kira matasa kuma in ji hankalinsu a kai shine kar su yi losing hope. Abin da mutum ya kamata ya ga kawai shine a gaba gaba. Ya sa a ransa shine a gaba gaba, in Allah da Allah zai bashi nasara. Wai mutane suna cewa sai kana da wani ko kana da, ka tsaya kawai ka roki Ubangiji Allah, Ubangiji zai baka nasara akan abin da kake nema.
To masha
Babu wani wai kar ka yi rely da wani zai taimake ka. Allah din shi muka dogara da shi. Kaga mu nan ba mu da kowa, ba mu da kowa, Allah muka dogara da shi. Wani mutum dan uwana san dan sanda ma ban da shi ko guda ɗaya. Duk family na ba police, ni dai nake so in zama police a family na.
To masha Allah. Da ƙarshe za mu so mu ɗan haskawa masu kallo adadin mutane ko kuma ce ilahirin wasu daga cikin kunzumi na applicant da suke neman wannan aiki na ɗan sanda. To waɗannan mutane da kuke kallon su, su ne kaɗan daga cikin al'umma da suke neman wannan aiki. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba su nasara, ya ba su iko da dama su samu wannan aiki. Duk wanda yake da manufa na gari na kirki, wanda zai nemi wannan aiki ne ba don komai ba domin ya bauta wa ƙasarsa da kuma ya samu abin da yake nema. To muna fatan Ubangiji Allah ya yassare masa ya samu wannan aiki na gari insha Allah. Daga nan ni ne naku Aliyu Shurafa a Ashabul Kahfi Yobe State Social Media Potiskum. Masha Allah.
Kaga wannan jami'in na unguwarmu.
To a irin wannan yanayin da gama cikin Art and Agriculture da ke nan Damaturu, mun zo screening na ɗan sanda. To fatan Ubangiji Allah ba mu dacewa a cikin wannan aiki da muka zo nema. Allah sa mu dace, Allah ba mu sa'a.